Sama da kwana guda kenan da girgizar ƙasa ta faɗawa yammacin yankin Nepal, inda dubban waɗanda abin ya shafa ke ci gaba da zama a sararin Allah alhalin ana fama da mukumukun sanyi. Girgizar ƙasar dai ta faru ne a daren Juma'a a Indiya, kuma ta fi muni ne a gundumar Jajarkot da kuma yammacin Rukum. Sama da mutane 150 ne kuma suka mutu, wasu sama da 300 sun jikkata. To amma an fara sallamar masu ƙaramin rauni daga asibiti. Jami'ai dai sun ce ana ci gaba da aikin ceton, sai dai yankin mai cunkoson jama'a ne, yayin da dubban gidajen ƙasa suka baje a wurin. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta sake zargin Isra'ila da kai wani mummunan hari bayan shafe rana guda sojinta suna lugudan wuta sassa daban-daban na Gaza. Mai magana da yawun ma'aikatar ya ce sama da mutum 30 bama-bamai suka kashe a sansanin 'yan gudun hijira na Maghazi da ke tsakiyar zirin Gaza. Wani ɗan jarida da ke aiki da kafar yaɗa labaran Turkiya ya shaida BBC 'ya'yansa maza biyu da ƙanin shi sun mutu a wannan harin.
The northern part of the Gaza Strip is now completely cut off by the Israelis. It's the scene of
Shi kuwa wakilin BBC cewa yake yanzu dai ɗaukacin arewacin Gaza ya ɗaiɗaice saboda lugudan bama-bamai da hare-hare ta sama da ƙasa da Isra'ila ke kaiwa. Tun da fari Isra'ila dai ta kai hari kusa da asibitin Gaza, inda wani ƙaton gidan biredi ya ƙone ƙurmus. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa da ke taro a Jordan sun shaida sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken cewa ana buƙatar gaggauta tsagaita wuta a Gaza. Takwaransa na Jordan Ayman Safadi ya ce Isra'ila na aikata laifukan yaƙi, inda take ƙoƙarin nutsar da Gaza cikin tekun ƙiyayya da za a ɗauki gwamman shekaru ba a manta da shi ba. Sai dai Mr. Blinken ɗin ya jaddada musu Amurka na son ganin an tsagaita wutar.
We believe pauses can be a critical mechanism for protecting civilians, for getting
Ya ce mun amince da batun tsagaita wuta da kare farar hula da shigar da agaji da fitar da marasa lafiya. Na yi magana da shugabannin Isra'ila kan hakan, sai dai su kuma burinsu shine kawar da Hamas. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce Ukraine ta kai wa jirgin ruwan ta hari a wato a birnin Kerch mai tashar ruwa wanda ke yankin Crimea da ta mamaye. Rasha ta ce a ranar Asabar ne Ukraine ɗin ta harba makamai masu linzami 15, to amma yawancin su sojojinta sun kakkaɓo su, sai guda ɗaya ne kaɗai da ya faɗa kan jirgin. Tun da fara sojin Ukraine sun wallafa a shafin Telegram cewa sun yi nasara a harin da suka kai. Wani ɗan jarida mai goyon bayan Ukraine ɗin ya ce harin ya faɗa kan ƙaramin jirgin ruwan mai suna Alcod, sai dai kuma babu hoto ko bidiyon da ya tabbatar da bayanin nasa. An harbe har lahira wani mai gabatar da shiri a Philippines yana tsaka da aiki a gundumar Misamis da ke kudancin yankin Mindanao. Wani ɗan bindiga ne da ya kutsa ɗakin da Juan Jumalo da ake wa lakabi da DJ Johnny Walker yana tsaka da gabatar da shirin kai tsaye a shafin sada zumunta na Facebook. Maharin ya kuma cire wata sarƙa da ke wuyan Juan, daga nan kuma ya tsere, inda ƙungiyar 'yan jaridar Philippines sai Allah wadai da kisan mambanta. Philippines ɗin dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke yi wa 'yan jarida kisan gilla a duniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni. Bar mu faro daga Gaza, inda ma'aikatar lafiyar Hamas ta zargi Isra'ila da sake kai mummunan hari kan fararen hula a Gazar. Mai magana da yawun ma'aikatar ya ce mutane fiye da 30 aka kashe a lugudan da Isra'ilan ta yi a sansanin 'yan gudun hijira na Maghazi da ke tsakiyar zirin Gazar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Kakakin sojin Isra'ila ya ce har yanzu ba su tantance ko dakarunsu ne suka kai wannan hari ba. Wakilin BBC a Gaza ya ce Isra'ilan ta fara kai hari ne a kusa da asibitin birnin Gaza, inda ta yi wa wani gidan burodin ruwan wuta. Can kuwa a arewacin Gaza, sojin Isra'ila da Hamas na ci gaba da gwabza faɗa, lamarin da ke hana fararen hula damar tsallakewa daga yankin. Mutanen da suka yi yunkurin tsallakewa bayan Isra'ila ta sanar da umarnin yin hakan, sun ce sun ci karo da cikas saboda lalacewar da hanya ta yi. Wasu da suka nemi tsallakewar sun ce sun yi ƙoƙarin bi ta babban titin Salah al-Din, amma tilas suka canza tunani.
احنا بناء على بتاع الجيش الاحتلال اللي بيقول لك من الواحدة للأربعة سالك الطريق على صلاح الدين.
Eljindi ya ce bayan sanarwar da Isra'ila ta fitar da ke nuna cewa babu haɗari a tafiyar da za mu yi, mun kama hanya ta babban titin Salah al-Din da nufin kwaso 'yan uwanmu da suka makale a Jabaliya, amma hanyar ta lalace sosai, ga gawawwaki jibge, ga kuma motoci da suka lalace sun cika hanyar. Muna kuma jin karar tashin bama-bamai da harbin bindiga daga nesa.
من المدفعية والدبابات سامعين.
Isra'ila dai ta ce Hamas ce ke.
Ke hana fararen hula damar tsallakewa daga yankin da ake ta gwabza faɗa.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To bari mu nufi Najeriya, inda aka yi wa wasu masu bayar da bayanai ga 'yan bindiga, wato informant, su uku kisan taron dangi a garin Huci na yankin ƙaramar hukumar Gwadabawa ta jihar Sokoto. Hakan da ya auku ne bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai garin Duhuwa na yankin ƙaramar hukumar Wurno a jihar ta Sokoto, inda suka kashe aƙalla mutum biyar, suka kuma raunata huɗu, sannan kuma suka sace wasu da dama da har yanzu ba a tantance su ba. ASP Ahmad Rufa'i shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Sokoto, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Jiya da misalin 12 zuwa ƙarfe 1 na rana, wasu 'yan bijilanti sun koro wasu informant wanda Allah ya sa su ba samu kama su ba, suka yi harbi, harbin kuma Allah ya sa ya je ya horma wani bawan Allah, aka kai shi asibiti da Allah bai sa ya rayuwa, Allah ya ashir abin shi. Sanadiyar haka matasan garin Kuci Gwadabawa suka kashe waɗannan informant ɗin guda uku. To da jin haka tsagainiya ta abu ta faru cikin garin, wanda dole 'yan sanda suka shigo, suka garzaya suka je wurin, suka kuma samu kama su waɗannan vigilantin da suka yi wancan harbin, saboda a samu a kwantar da hankalin mutane. To kamar da mutane da kai suna hannun jami'an tsaro kuma bincike ya soma. Yanzu kuma ƙura ta lafa, an ci gaba da al'amura a garin.
To kuma yanzu me ake ciki dangane da harin da 'yan bindiga suka kai garin Duhuwa a yankin ƙaramar hukumar Wurno ta jihar Sokoto?
Gwargwado an samu ƙarin jami'an tsaro daga headquarter, wanda mukaddashin kwamishinan 'yan sanda na sashen ayyuka, DC operations kenan, ya garzaya wurin tare da 'yan sanda zuwa wannan kai ɗauki wannan local government da zagayen wurin.
Ya zuwa yanzu an tantance iya mutanen da suka rasa rayukansu da waɗanda aka raunata a wannan hari?
Eh, kamar yadda an samu rasuwar mutum biyar na wurin garin. Sai wanda wurin mutum huɗu da aka jima na bullet ya ji musu, harbin bullet ya raunana su, wurin mutum huɗu kenan.
To waɗanda aka sace kuma fa?
To su gaskiya kamar lokacin da compile report ɗin ga ba mu samu takaitaccen number da an ka ɗauka ba. Don ka san wata rana za ka ga ya bayan irin wannan kayan ku ƙayyade sai ka ɗau lokaci gaskiya.
To kuma wanne mataki ake ɗauka don shawo kan matsalar tsaro irin wannan a sauran sassan jihar Sokoto?
Abu ne wanda zan ce ya zama kamar ruwan dare. In kuna ta wanga wuri kun tare nan, sai haka wani wuri ya ɓarke can. Wanga wuri kuna tare nan, nan ya ɓarke, nan ya ɓarke, nan ya ɓarke. Amma gwargwado alhamdulillah ta ƙarƙashin jagorancin da shi Alhaji Kai Gama, ina aikata nashi ƙoƙari na amfani da 'yan sanda da sojoji da kuma 'yan vigilante. Gwargwado za ka ga ana amfani da na kowane zagaye, ana dudubawa, ana ƙarfafa tsaro. Sai dai abu ne wanda za ka ga ba ka iya cewa ga inda zai faru, balantana ka ce ka kai ka a gunga. Wani gwargwado da ayyukan namu ƙoƙari za ka ga muna kwatanta yi, ba sai an jira abu ya faru ba, ana surveillance, za ka ga ana sintiri da sauransu. Ina son yin amfani da wannan dama yi roƙo ga mutane su taimaka irin nasu taimako da za su yi na nuna son kawo zaman lafiya, na ba da bayanan sirri wanda zai sa Allah ya sa a samu shawo kan al'amuran nan.
ASP Ahmed Rufa'i kenan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Sokoto. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasar da su sa ido sosai yayin da suke shirin sauka ko ziyartar manyan otal-otal da kewayensu a manyan biranen Najeriya. Gargaɗin da yana ƙunshe ne a wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar, wadda ta ce gwamnatin Amurka tana sane da wasu ƙwararan bayanai da ke nuna akwai barazanar tsaro a manyan otal-otal ɗin Najeriya. Sai dai sanarwar ta ce hukumomin Najeriya sun fara ɗaukar matakan da suka kamata akan wannan batu. Zulaiha Kibiya ta nemi jin ta bakin Barista Audu Bulama Bukarti, babban mai bincike kan sha'anin tsaro a gidauniyar Tony Blair da ke birnin London, domin jin yadda yake kallon wannan gargaɗi.
To, da farko dai wannan sanarwa ba abin mamaki ba ne, domin kuwa ita ƙasar Amurka dama ta saba fidda irin wannan sanarwa akan duk wani abin da ya shafi lafiya ko tsaron al'umma faɗin duniya. Abu na biyu shine cewa wannan sanarwa ba abu ba ne da ya kamata a ɗauka da wasa, domin cewa mun san ƙasar Amurka tana da hanyoyi daban-daban na tattara bayanan sirri a dukkan ƙasashen duniya.
Wa jama'arta a Najeriya yake nufi?
To, abin da sanarwar nan ke nufi shine cewa tsuguna fa bata ƙare ba game da lamarin rashin tsaro a Najeriya. Domin tun kafin ma fitowar wannan sanarwa, ai mun san cewa 'yan bindiga da 'yan ta'adda suna ci gaba da hare-hare da kuma cin karensu babu babbaka a sassa daban-daban na ƙasar nan. Musamman kuma yanzu abin ya fi kamari a arewa ta yamma, duk da yake arewa ta gabas ma ko a cikin makon nan wato ga mummunan labarin kashe mutane sama da 40 da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi. Kuma idan har ƙungiyar ta'adda ne masu da'awar jihadi suke ƙoƙarin kitsa irin wannan hari, to ka iya cewa abu ne da suke ƙoƙarin kwaikwayowa daga ƙungiyar Al-Shabab. Tunda ƙungiyar Al-Shabab dama ta yi ƙaurin suna wajen kitsa hare-hare da kuma kai su kan otal-otal da kuma sauran gurare wanda Turawa da sauran masu ziyara ko kuma masu yawon buɗe ido suke zuwa. Tunda ita gwamnatin Amurka ta nuna cewa kamar gwamnatin Najeriya ta fara ɗaukan matakai, to wannan yana nuna cewa lalle sun ba wa gwamnatin Najeriya bayanai dalla-dalla akan abin da suke fargaba. Saboda haka kenan bai kamata mu 'yan Najeriya mu tada hankali ba. Abu na farko da ya kamata mu yi shine kada mu tada hankali ko kuma mu jawo abin da zai tada hankali, wato hankalin jama'a cewa ga abin da aka fitar na sanarwa. Abu na biyu shine mu sa ido duk wani bayani da muka gani wanda bai gamshe mu ba, hankalinmu bai kwanta da shi ba, to lalle mu gabatar wa jami'an tsaro. Su kuma gwamnati sai mu yi kira gare su cewa lalle su ɗau dukkan matakai da ya dace kuma su bi bayanan da aka ba su dalla-dalla domin su bincika su daƙile wannan barazana koma daga ina take.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan, mai bincike kan sha'anin tsaro a gidauniyar Tony Blair da ke birnin London. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Za kuma ku iya karanta labarai da ɗumi su da kuma tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To a farkon shirin dai kun ji cewa wakilan ƙasashen Larabawa na ci gaba da kiran Isra'ila ta tsagaita wuta a Gaza. To madalla, sai kuma filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir kace ke maku maraba a wannan lokaci a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC.